Satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa.
To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saurari zazzafan saƙon da shugaban 'yan ta'adda ya aiko wa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a kan 'yan Arewa, kamar yadda a yanzu haka za mu saka maka cikakken bayanin ka ji daga bakin wannan ɗan ta'addan. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan cikin wani audio, shugaban 'yan ta'adda ya turo da wani zazzafan saƙo zuwa ga 'yan Arewa da kuma shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan Arewa ya tsaya ya saurari wannan saƙon da shugaban 'yan ta'adda ya turo, domin zai yi maka matuƙar amfani akan abubuwan da ya faɗa. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani, 'yan ta'adda sun takurawa Arewa, domin a yanzu haka ana kidnapping ɗin mata, a yi musu fyaɗe, wasu kuma a kashe su, maza kuma wasu ko an kawo kuɗin fansar ba za a ba da su ba, sai a kashe su a binne gawarsu a dajin. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka mafi akasarin mutane suna fitowa suna magana akan abin da yake faruwa tsakanin 'yan ta'addar da kuma shugabannin ƙasa, kamar yadda a yanzu haka shugaban 'yan ta'adda ya aiko da wani saƙon audio, wanda a yanzu haka za mu faɗa muku abubuwan da ya faɗa a cikin odiyon. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane su ma suna so su ji daga bakin ɗan ta'addan wato Bello Turji, domin kuwa a yanzu haka ka san cewa an bayyana cewa shine shugaban 'yan ta'adda. A yanzu haka wannan saƙon ya ƙunshi wasu abubuwa da yawa, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa ba za su taɓa daina kidnapping ba, yanzu ma suka fara. Haka zalika sun bayyana cewa ko nawa za a ba su domin su dawo cikin birni su ci gaba da rayuwarsu, ba za su taɓa dawowa ba. Sun gwammace su zauna a can cikin ƙauyen, ma'ana a can cikin daji, su yi kidnapping a kawo musu kuɗin fansa, su yi rayuwarsu a can, su sha wahalarsu a can. Amma sun bayyana cewa ko nawa za a ba su ba za su dawo cikin birni ba. A yanzu haka wannan saƙon da suka turo ya isa kunnen wasu daga cikin 'yan Arewa, manya da yara, domin a yanzu haka odiyon ya yi matuƙar karaɗe duniya, domin kuwa wannan saƙon da suka turo ya yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa, domin kuwa ka san cewa a yanzu haka ko ba ma su turo saƙo ba, suna aikata waɗansu abubuwan wanda 'yan Arewa ya kamata a ce su fito su yi zanga-zanga a kai a kan lamarin domin a gyara. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa mafiya akasarin mutane sun bayyana cewa da haɗin bakin gwamnati ake yin wannan abubuwan, domin kuwa idan an ga dama za a iya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, domin kuwa za a iya farmakar su a cikin dajin da suke a kama su, amma ba a yin haka. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke Allah wadai da gwamnonin jihar Kano da kuma shugaban ƙasar Najeriya ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka mafiya akasarin mutane suna ba da shawara akan abin da ya kamata a yi wa waɗannan 'yan ta'adda, wasu kuma suna ba da shawara akan yadda za a afka musu, domin idan aka afka musu za a kawo ƙarshen su cikin ƙaramin lokaci. Kamar yadda a yanzu haka kowa yana faɗar irin abin da ya kamata a yi wa waɗannan 'yan ta'addar wajen hararsu da kuma irin abubuwan da za a yi musu idan an kama su. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin kamar yadda muka gaya maka, kowa da irin shawarar da yake bayarwa ta yacce za a biyo waɗannan 'yan ta'addan a gabayansu. To mai sauraro, muna fatan Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, amin summa amin. Mu dai mai sauraro, a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.